Babu shakka wannan wata muhimmiyar gaba ce a faɗi tashin da aka yi na kafuwar jami'a ta farko mai zaman kanta a jihar Zamfara, wato Huda University Gusau. Kasancewar jami'ar ta bikin ba da rantsuwa ga rukunin farko na ɗaliban da ta baiwa gurabun karatu. Ɗaliban da yawan su ya kai 211 sun dai samu gurabun karatu domin yin nazarin kwasa-kwasai 15 da jami'ar ke gudanarwa a tsangayoyi uku na makarantar.
Eh, ina matuƙar farin ciki na cewa mu ne ɗalibai na farko wannan jami'a, wadda ita ce ta farko private university a cikin Zamfara.
Ina jin daɗi saboda a matsayina na student ta farko a Huda University.
Rana ta matriculation ɗinmu, ina jin farin ciki sosai gaskiya da ba zan iya misalta shi ba.
Za mu dage da karatu, insha Allah, da addu'a.
Haka ma a lokacin bikin a hukumance an naɗa mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin shugaban jami'ar. Basaraken, wanda ya jinjina wa wannan hangen nesa na kafa wannan jami'a, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah za ta taimaka gaya wajen farfaɗo da ɓangaren ilimi a jihar nan da ma arewacin Najeriya ɗungurungum. Ya yi alwashin aiki tuƙuru don tabbatar da cimma manufofin wannan jami'a. Mataimakin shugaban jami'ar Huda da ke nan Gusau, Farfesa Abubakar Ridwan Matazu, ya ce wannan biki na alamta irin gagarumar gaɓar da faɗi tashin da aka yi na kafar wannan jami'a ya cimma, wadda ya ce ita ce irin ta ta farko a dukkanin yankin arewa maso yamma. Ya kira ga ɗaliban da aka baiwa gurabun karatu a rukunin farko a jami'ar da su mai da hankali ka'in da na'in ga karatunsu, su kuma yi biyayya ga dokokin makarantar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda kwamishinan ilimi, kimiyya da ƙere-ƙere na jiha Mallam Wadatau Madawaki ya wakilta, ya ba da tabbacin aniyar gwamnatinsa na yin haɗaka da ɗaukacin masu ruwa da tsaki don bunƙasa sha'anin ilimi a wannan jiha. A jawabinsa, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda har ila yau shine shugaban kwamitin amintattu na jami'ar, Alhaji Ibrahim Bello, da tsohon ministan ƙasa a ma'aikatar ilimi Alhaji Bello Usman, sun yi kira ga ɗaukacin masu ruwa da tsaki da su ƙara tanke ɗamara wajen yin aiki tuƙuru don bunƙasa jami'ar da kuma cimma muradunta. Wannan biki mai cike da ɗimbin tarihi dai ya samu halartar muhimman jama'a da dama, ciki har da dattijo Janar Aliyu Muhammad Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau,